Allah madaukakin sarki ya nuna halittar da ya mawa sammai da ƙasai ya fi girman sha'ani, ya fi alamar kai ɗan adam ya baka mamaki, ya fi alamar ka ga girman aikin sama da halittar ɗan adam. A waccan aya da Allah madaukakin sarki ce a antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha. Kai ɗin ma ga baki ɗaya halittar ka ana nuna maka wai ita ce mai mafi wahalarwa ko kuma sama da Allah madaukakin sarki ya gina ta, ga ta nan yayi ta babu abin da yake tokare ta, rufi iya rufi, kuma gashi ne yana zaune bai faɗo maka. Shi ya fi ban mamaki ko halittar ka? To idan halittar ka ba ta fi ban mamaki ba sama da halittar sama, ina ga sanya wani ya bacci ya tashi shine zai fi baka mamaki. Shine abin da malaman nan duk suka yi bayani akan shi, wanda taujihi ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai ƙara nuna mana cewa ayoyin Alƙur'ani mutasalsila ne, tafa suke da juna ta fuskar ma'ana. Ko da zaka ji an gama da wannan shafin an faɗa wani, akwai abin da yake haɗa tsakaninsu na ƙulla ma'ana. Don haka dai, am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. Shin kana tsammanin cewa abin da ya faru da waɗannan ma'abota kogo, abin da ya faru da ma'abota raqimu ya fi ban mamaki akan sama da, ko kuma ya fi ba da mamaki akan dukkanin ayoyinmu da muka wanzar a ban ƙasa? Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa iz Awal fityatu ila al-kahf.